An isar ma, an shiryar da kai, kuma an kare ka. An kare ka bayan an tsare shi, to akwai wanda ya isa ya taɓa shi kuma? Oh, Turjin mi? Ko da Turji da shedan wa fi aibi? Shedan ko? Tunda Turji ɗan ɗan shedan ne. Turji ba ɗan shedan ba ne? To ko uba nai shedan an ce za a nisantar da kai daga gare shi. To bale Turjin mi? In ba gwamnati ba ke tsoron Turji? Ai gwamnati ɗaya ke tsoronsa. Su ma ba tsoro suka yi ba, suna da dalili.
Abin da nake so da ku shi, ɗan je ƙasa, ɗan ƙasa kaɗan, za ku ga alamar share, ku yi mana share. Za ku ga kuma alamar like, ku danna mana like. Kada ku manta, ku yi subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, ta inda za mu dinga sanar da ku a duk lokacin da sabon shirin.
Kaga waɗannan addu'o'in duka muna da buƙatar su, musamman halin da ake ciki yanzu na rashin tsaro. Ita kuma waccan ta barin gida, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya fita da gidansa ya ce bismillahi tawakkaltu alallahi wala haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika zai ce mishi wannan addu'ar ta isar maka, sannan an shiryar da kai, sannan an isar ma ga duk al'amuranka, sannan an kare ka daga kowane irin sharri na mutum da na aljani, sannan kuma shaiɗan zai nisanta daga gare shi, ko kusa gare shi shaiɗan bai iya yiwuwa. To kaga wannan addu'ar ai ko da yan dai ana mancewa da komai bai kamata mu manta da ita ba ko? Wanda yanzu baka san ina za ka haɗuwa da masu kame kame ba su kame ka. Na ji wani mallami yana addu'a, yana ya Allah in sun ka fito Allah ka hana muna fitowa, in mun ka fito mu kuma Allah ka hana musu fitowa. To don me? A bari a fito a yi sarɗi mana. Kakar ku haɗa ma mallamin nan ya nemi su fito ya fito, ya karanta wannan addu'a, ko sun fito komi ba su iya mishi. Haka shi an ma'anar waɗannan hadisan. An isar ma, an shiryar da kai, kuma an kare ka. An kare ka bayan an tsare shi, to akwai wanda ya isa ya taɓa shi kuma? Oh, Turjin mi? Ko da Turji da shedan wa fi aibi? Shedan ko? Tunda Turji ɗan ɗan shedan ne. Turji ba ɗan shedan ba ne? To ko uba nai shedan an ce za a nisantar da kai daga gare shi. To bale Turjin mi? In ba gwamnati ba ke tsoron Turji? Ai gwamnati ɗaya ke tsoronsa. Su ma ba tsoro suka yi ba, suna da dalili. Akwai waɗanda na turo su Turji su zo su yamutsa arewa. Ai shiri ne na a yamutsa arewa gaba ɗaya, kuma shirin daɗaɗɗe ne. Kuma lokaci bayan lokaci akwai waɗanda ake amfani. Ba ku ga an yi amfani da Muhammadu Yusuf ba? Ba ku san Muhammadu Yusuf ba? Ya zo nan bakin masallacin nan ya zauna, ya fi awa 2 yana jira na. Kun ga irin rigar da yake saye da ita, ba ta naira 10 lokacin. Ba kowa ba ne, baya da komi. Lokacin da mutane ne sun ka gayyato shi garin nan, ya kawo mini ziyara. Har sun ka ce in ba su aron tabarmi inda za su wa'azi. Ni ce, ku ɗauka mana, ba wa'azi za a yi ba, ɗauka je a yi wa'azi. Masu sauraron wa'azi su zauna. Ni ara musu tabarmi. Nan Muhammadu Yusuf yake da shi da Shekau. Shekau na ƙwarai, ba wancan Shekau ɗan ƙwaya da an haka kashe kwanaki ba. Shekau na ƙwarai dai, Abubakar Shekau na ƙwarai. Wannan Shekaun gwamnati ne. Nan suke. Bayan Muhammadu Yusuf ya zo nan, duk kun, mafi yawan kusa da kuna duk kun gane shi nan, nan yayi tsugunne yana jira na. Eh? Kun gane da wata riga, kun gane da wani abu wanda ke nuna wannan babban mutum ne. To amma kafin a ce ma wata 6 sai ga Muhammadu Yusuf da jibajibai da bindigogi da ya tanadi abin da ko gwamnati iyakar ta kenan. Ya nuna akwai wasu tare da shi ko babu? Ko wasu tare da shi. Ai lokaci lokaci duk an yi taya mu ga munan, duk an yi taya mu. Inda duk sun haka ga matsayaci makwaɗaici, to shi zai sallamawa sai a yi jinga da shi ya zo ya tarwatsa. Yanzu wane ne a can Turji na kashewa? ‘Yan uwansa. To akwai kunyar da ta wuce a yi jinga da kai, wasu na wata ƙasa su yi jinga da kai ka zo kashe ‘yan uwanka. Su saboda biyan buƙatar kansu, kuma kai kana ganin kaya wani abu. Me yayi? Wallahi, komi ta daɗe sai an kashe Turji.
Komi ta daɗe, wallahi sai an kashe shi. In gwamnati kashe shi, in mu mu kashe shi, amma komi ta daɗe sai an kashe Turji. Muhammadu Yusuf mi abba yi ba? Sai ga Muhammadu Yusuf lokaci guda ya ɓoye cikin tumaki, bi cikin bisashe ya ɓoye. Namiji ka ɓoyo. Duk wanda ka yi mai magana, ya yi mai magana ya ƙiya. Don mi? Don ya san waɗanda na turo shi. Ba ka la'akari da ran da tatto, komi yana da iyaka. 99 days for the thief, one day for the owner, an ka ce ko? Don a komi ta daɗe, in dai ɓanna ce kake yi, abin ga alheri ɗaya kake kai labari. Amma in dai ɓanna ce, wallahi komi ta daɗe Allah ya sa mata lokaci. Muhammadu Yusuf ya tara mutane, ya ƙaddamar da jihadi. Jihadi akan hukumomin gwamnati, sannan da mallamai. Duk sunayen mu suna cikin list ɗin Muhammadu Yusuf waɗanda za a kashewa. 'Yan hana mu muna cikin 'yan hana ruwa gudu. Musamman lokacin ina cikin gwamnati SA nake. To kaga iri na ma ɗagutu ne, jini na ko babu komi jini na ya halatta. Balle lan muna nan in mutane ne na tunƙa mu walwale, in mutane na tunƙa mu mun hana musu progressing. Ina fatar kun fahimta. An ƙaddamar da jihadi shikenan, ya wa jihadin ya ci? Shi. Mun san ya kashe wasu 'yan ƙwarori jami'an gwamnati, ya kashe 'yan ƙwarori malamai. Amma yanzu malaman da ya kashe akwai wani abu na addini da ya tsaya? Babu, saura na nan. Muna roƙo Allah ya gafarta musu. Amma shi ya mutu wulakance. Da lokacin da Allah ya ɗiban mai da ya cika, sojoji sun ka taru cikin gida, sai an ka sami gidan wuta. Sai ya ƙetara ya tsallaka katanga, ya faɗa gidan surukinsa. Dama yana maƙwabtaka da surukinsa. Sai ya shige cikin bisashe, cikin tumaki. Kaga ya zan tunkiya, ya zan rago. To mujahidi ya koma rago, ina maganar jihadi? Oh! Haka sun ka wace, an haka ma aski geme ana wacewa. Don sannan su ko sojoji mahaukata da sun gane ka da geme bugewa haka, bugewa ɗaya suka yi, mutanen Muhammadu Yusuf ne. Da dogon wando, sai mutane sun haka ma sakin wando na dole ka zan musbilon. Musbilon ya zara. Haka sun ka dawo mana nan babu gemmu, ai ko? Wa'anda sun ka samu tsira, saura kuma an kashe su. Muhammadu Yusuf ya tafi ko bai tafi ba? Shekau shi ma ya tafi. Mataimakinsa, Shekau na ƙwarai, har wannan na jabun ya tafi. Don haka komi ta daɗe da Turji da manjagara da Gide Dogo, wallahi duk sai sun mutu. Kuma wulakanci za su mutuwa. Ina yi muku wannan albishir, wulakanci za su mutuwa. Kuma cikin hushin Allah. Kuma su ta duk rayuwar da sun haka kashe su ta su amsa tambayoyi wurin Allah. Yanzu ku diba jama'a, ku diba maganar da Allah tabaraka wa ta'ala ya cikin Qur'ani. An ce Bello Turji musulmi ne ko? Wai na ji an ce saboda iya shege wai har da maulidi. Zan faɗa muku dalilin maulidin. Ai maulidin duk yana cikin agenda, agenda ce, yana cikin agenda. Yanzu ba ha ganin matsayin me su Bello Turji suke? Matsayin ɓarayi. Ɓarayi ko? Kowa kamawa suke yi. To yanzu amma in yayi maulidi ya kira a zo a yi maulidi, ya koma me? Kaga ya yi siding kenan da wata ƙungiya ta addini. Kenan ya koma ɗan ɗariƙa. Ina fatar kun fahimta. Da ya gayyaci maulidi, 'yan izala kowa ya san ba su maulidi, 'yan izala ba su zo ba, sai ya ce duk ya rufe masallatan 'yan izala tunda ba su karɓa gayyata. Yau ko shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da an ka zaɓa dole ne in yayi gayyata a zo, balle shege Bello Turji. Ƙaramin shege matsoraci, ƙaramin ɗan iska, ɗan iskan ƙauye. Bello Turjin mi? Iyaka dai agenda ce kawai. Su ko gwamnati tunda ba su da imani, Allah ya ɗebe musu albarka, su ko shikenan sun yadda da wannan agenda, sun yadda a ci gaba da kashin mutanensu. Sun yi shiru. Da su da Bello Turjin duk shirun na sai ya ci su. Wallahi sai ya bayyuwa ka ɗauki amanar jama'a a rataya ma Ƙur'ani, ka ce ka yi rantsuwa da Ƙur'ani, za ka kare rayuka da dukiya da mutuncin jama'a. A wani shege, wasu shegu su zo suna cin mutuncin, suna kashe su kamar ana kashin kiyashi, ka yi shiru, kuma ka ce Allah, na riƙe da Allah, su ma Allah bai ƙyale su. Wallahi duk Allah bai ƙyale, duk sai Allah ya muna maganin su. Kuma kada Allah ya sa su yi magana. Kada su yi magana. Za su gani shirin nan wa za ta ci su, wallahi za ta ci. Duk wanda Allah ya halitta, Allah yana son sa. Duk halittar da Allah ya halitta, Allah yana son ta. To ka zanna kana musguna ma halittar Allah.
Tunda ka samu yar dama an ƙyale ka. Agenda ce an ka shiryo. To yanzu sunna aka yi a yi diverting ɗin attention. Yanzu sanin mu dai da su 'yan bindiga barayi ne ko? A to yanzu abin da ake so a nuna addini ne. Kaga tunda an kire maulidi ko? 'Yan izala sun ƙi zuwa, ya ce ya rufe masallatan izala, mi zai biyowa baya? Kaga sai faɗa ya koma tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan izala, shikenan yanzu ya koma na addini. To ai duk mun san da wannan dabara. Agenda ce duk dama rikicin addini, haddasa rikici na addini yana daga cikin agenda su waɗannan da na turo su Bello Turji. Agenda ce. Bello Turji ba ƙauye ne. Shekaran jiya wani ka bada labari, ashe Bello Turji wai almajiri na ne. Nace ni da ganin wannan ƙarfin hali na san yana da alaƙa da Bello Yabo. Mun yi zama da shi gidan yari nan. Duk karantarsuwar da duka yana zuwa yana halarta. To ba dai ce ɗauko wannan kwaɗai ba. Da sata. Ni ban karantar da shi sata ba. Don haka ba masu addini ba ne, kakku damu da cewa na ji wani ya fara maganganu, don Allah wanda bai san yadda abu yake bai bar saka bakinsa. Fara magana wai Ɗahiru Bauchi mai fatawa, mi a alaƙa Ɗahiru Bauchi da Bello Turji? In fashi abin ƙwarai da shi Ɗahiru Bauchin bai ta yayi. Ku ce wai fatawar Ɗahiru Bauchi? Me alaƙar Bello Turji da Ɗahiru Bauchi? Me alaƙar Ɗahiru Bauchi da Bello Turji? Ai ko baka son mutum ka yi mishi adalci. Don haka wannan shirme ne, su Bello Turji ba 'yan ɗariƙa ba ne. Abinda suke yi ba ɗariƙar da ta ce a yi shi. Ɗariƙa ba ta karantar da abin da su Bello Turji ke yi ba. Misa ya ɗauke. Yawwa. To a jaya waɗanga. To. To. Yawwa. Kada wannan maulidi da sun kai ruɗe ku, wannan yana cikin agenda don a haddasa rikici, a mai da rikicin na addini. Ba wata ɗariƙa da ta yadda a ta yi a kashe mutane babu libabula. Ba wata ɗariƙa da ta ce a ta yi a gallaza wa mutane, a saci dukiyarsu, a saci mutane a kai cikin daji, a wa mata fyaɗe cikin masallaci. Ba ɗariƙar ta karantar da wannan. Don haka ba harkar ɗariƙa ba ce. Suna nan ɓarayinsu. Abinda suke so a jaye su daga ɓarayi a maishe su masu addini. To zo su faɗa mana wani addini ya yarda da abin da suke yi kafin mu ba su tag na addini. Wani addini ya karantar da abin da suke yi? Don haka ba masu addini ba ne, suna nan ɓarayi. Kuma 'yan ta'adda. Ko a yi declaring ɗinsu ko ka a yi declaring ɗinsu, sun riga sun yi ta'addanci. Duk wanda ke iya kama matar mutane ya zo cikin masallaci ya kwana da ita, akwai ta'addancin da ya wuce wanga? Wanda ka zuwa ga subahin bayan Allah musulmi suna sallah cikin masallaci ya buɗe musu wuta ya kashe rabi, ya kwashi rabi ya tafi da su, kuma sai an karɓo, sai an biya kuɗin fansa. Akwai ta'addancin da ya wuce wannan? Ka zo makarantar islamiyya, yara ƙanana ko Allah ba su da laifi ga Allah, ko ga Allah ba su da laifi. Yara ƙanana waɗanda ba su balaga ba. Makarantar islamiyya suna karatun Ƙur'ani, ka kwashe yara ƙanana ka yi cikin daji da su, duk ruwan da an kai bisa ga kanun yaran nan, kuma ka ce sai an ba ka kuɗi ka sake su. Sai da an ka yanki wani yanki na makarantar ta islamiyya an ka sayar, an ka kankamta kuɗi da 'yan uwa da abokan arziki an kai musu, nan an ka sako yaran. Waɗannan suna ce mana masu addini ne? Wallahi addini ko guda ba, waɗannan 'yan iska ne, ɓarayi ne. Ba wani addini da suke yi, kada wannan ba maulidi ba ne, iya shege ne. Ana maulidi da dukiyar sata? Shi manzon Allah za ka zuwa ka yi murna haihuwa ta dukiyar bayan shi ya hana sata? In dai mabiyin manzon Allah yake, to zo mu yanke ma hannu don ka yi sata, kuma abin da manzon Allah ya karanta a yanke hannun ɓarawo. Don haka in dai da gaske masoyin manzon Allah yake, don haka ku damu da wannan maulidi, duk yana cikin agenda. Son ake yi a rikide su yanzu ya tashi da ta'addanci a komo faɗan addini. To mu mun san ba 'yan ɗariƙa kuke ba. Duk abin da a ɗariƙa mun san ba a ganin Ɗahiru Bauchi baya gare shi ko? Ɗahiru Bauchi zai shiga gaba da sauran shehunnan ɗariƙa su aikata. To in kana son ka san me a ɗariƙa, kalli shehunnan ɗariƙa, ba su Bello Turji za ka ɗaukar ɗariƙa gare su ba. Don haka Bello Turji mun gano wa ga sake wata. Kana nan ɓarawon ka ɗan iska ɓarawo. Sake wata.
Kai ba mai addini ba ne, ba wata ɗariƙa da yake, kai ɗan iska ne, tataccen ɗan iska. Kuma wallahi ba da daɗewa bi iznillah Allah zai yi maganin ka. Kai da waɗannan da sun ka turo ka, su kuma gwamnati da ke tsoro, suna tsoron su taɓa ka, sun ciyo bashi, sun sai da Najeriya, sun amsa kuɗi. Kuma kuɗin gada sun ka amsa sun sace, sun tai sun gina manyan gidaje, sun yi manyan hotel hotel, sun yi kamfunna. To su ko su jira, wallahi da Bello Turji da su duk Allah bai ƙyale su. To ita ya kamata ku riƙe. Ita ce babba, Allah ya isa. To mu tafi. Don ka gani ga addu'a ta fita gida annabi ya ba. Don haka ni yanzu inda ta san ma ya ba an ka ce Bello Turji ne, wallahi ban dawowa, wucewa ni kai. Na karanta bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa. Don haka wallahi ba Bello Turji ko bala'i a bisa hayan nan yana jaye mai in wuce. To Allah ka shiryar da mu. To kun gani, don haka ita ce ta tabbata ko? To ina mun ka tsaya? Mun tsaya hadisan ana za mu tashi warwaya an Salman al-Farisi ko? Madalla, to bari mu ci gaba da magana kada abin ya koma fira. Mu ci gaba da karatu. Yace warwaya an Salman al-Farisi radiyallahu anhu annin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal man sarrahu alla yajida shaytanu indahu da'aman wala maqilan wala mabitan falyusallim idza dakhala baitahu walyusallim ala ta'amihi. Kaga bayan annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu al'ummarsa addu'a barin gida. In za ka tafi gona ka yi ta, in za ka nan da masallacin unguwa ku yi ta. Ana kai farmaki masallaci ko ba a kaiwa? Wata rana ma bisa hanyar zuwa masallacin za a tare ka. Sai da na Ali dan Abi Talib ya bar gida ne da jijjibi zai na ba da sallar subahin, an ka tare shi an kashe shi. Ina fatar kun fahimta. Don haka yi ta, in ka yi ta Allah zai sa mala'iki ya da wani ya taso mala'iki zai karya mai waya. Kowane ne shi. In za kana university, in za kana state university, in za kana COE, in za kana polytechnic, duk inda za kana, in za kana kasuwa yi, baka san ina za ka haɗuwa da mugu ba. To in ka yi ta ba wai ƙaramin mugu ba, daidai da ubansu shaiɗan, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba ka katanga ƙarfi tsakaninka da shi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To bayan ta kuma sai ta shiga masallaci. Ita kuma in ka yi ta, shi shaiɗan Iblis la'anatullahi alaihi zai ce hufiza minni sa'iril yau, an ka wannan da ya wannan addu'ar an kare shi daga gare ni sauran yini. Kin ga abin da ya rage shedan komi bai iya ma. To shedan da uban yan iska ko shi ma ya jaye ma, ina ga wani ƙaramin dan iska Turji. Allah ka ɗebe ma Turji albarka. Allah ka kaskanta Turji da runduna ta yi. Waɗannan 'yan bindiga Allah ba su fi ƙarhinka ba, Allah ka yi muna maganinsu. Yadda ka wulakanta Muhammadu Yusuf da jama'a ta, Allah ka wulakanta waɗannan 'yan bindigar. Allah ka izo musu mutuwa ba da daɗewa ba, kuma mutuwa ta ƙasƙanci, duniya ta shaida cewa sun ƙasƙanta. Su kuma waɗanga da na yi shiru, waɗanda ya kamata su ɗau mataki sun yi shiru. Allah mulkin nan da sun ka ƙi amfani da shi, Allah ka raba su da shi sadda sun ka fi so nai. Allah ka sa su bar mulkin nan cikin ƙasƙanci da wulakanci. Allah ka azabtar da su da mulkin nan. Allah ka sa mulkin nan kai ya ƙara musu komi illa bala'i. Su yi shirun, su yi ci gaba da shirun.
Na'am. Kare ka.
To, yace wa ruwaya an Salman al-Farisi, an ruwaito wannan hadisin daga Salman al-Farisi radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare shi. Annin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, shi kuma ya karbo daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, annabi ya ce man sarrahu, duk wanda yake faranta masa rai, Allah ya ji da shaidanu inda huda aman, kada shaidan iblis ya samu abinci a wurinsa. Duk wanda yake faranta ma rai yawa shaidan keta, ya zan shaidan bai samu abinci ba a wurinsa. Wala maƙilan, haka shaidan bai samu wurin baccin rana ba, shine kailula, hutu wanda ake yi da rana, in an yi kwana in ba a yi siesta, shine kailula. Shaidan ya zan bai samu wurin kailula ba a wurinsa. Wala mabitan, haka shedan ya zan bai samu wurin baccin dare ba a wurinsa. To duk wanda yake faranta mai da yawa shedan wannan keta, to falyusallim, shi sallama idza dakhala baitahu, in zai shiga gidansa. In zaka shiga gida ka ce assalamu alaikum.
Mutanen gidan su ce wa alaikumus salam. Ko da babu kowa cikin gidan, ku yi sallama, assalamu alaikum, ka shiga. To duk gidan inda duk za ka shiga gidan ka yi sallama, shedan bai shiga. Da shi da 'ya'ya ne ba su shiga. Kaga 'ya'ya ne suwa? Su Bello Turji. Kun saki sunnar Manzon Allah, yaya Allah bai zai haɗa ku da 'yan iska su azabtar da ku ba? Turji ai ya san gidan da yake shiga. Ya san ko uwa ce an ka ɗauka an kai wani wuri, gidan ne ya gagare, ya yi mai yawa ga shiga. To Allah kai mana maganin su. Falyusallim, annabi ya ce shi sallama idza dakhala baitahu, in zai shiga gidansa. Wal yusallim, kuma shi sallama ala da'amihi, akan abin in zai ci abinci kuma wal yusammi, ba falyusallim ba. Falyusallim, shi sallama idza dakhala baitahu, in zai shiga gidansa. Wal yusammi, sannan shi ambaci sunan Allah ala ta'ami, akan abinci, in zai ci abinci, in zai shiga gida ce assalamu alaikum. In ya shiga an haka mai abinci ce bismillah in zai ci. To shikenan yawa shedan keta. Shedan bai da wurin kwana, bai da wurin kailula, bai da abinci cikin gidan nan. Rawahu Dabrani, Imamu Dabrani ya rawaito wannan hadisin cikin littafin sa Mu'jamul Kabir. Kaga hadisi da isnad da ma'ana mai kyau ko? Sai dai isnadin sa yana da babbar matsala. Akwai wani nan da ake kira Abu Sabah Abdul Ghafur ibn Sa'id al-Ansari. To shi wannan al-Ansarin ga ansarin banza ne, makareci ne. Don haka wannan hadisi hadisi ne maudu'i. Ina fatar kun fahimta. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Amma dai ko bai inganta ba, wasu masu kama da shi sun tabbata. Wanda zai shiga gida ya yi sallama, in ya yi sallama ba zai shiga tare da shaidan ba. Amma in baka yi sallama ba, kai gyaran murya da jahilai ke ka shiga, to za ku shiga tare da shaidan. In zai cin abinci, in ya shiga gidan aka kawo mai abinci, ya ce bismillah in zai ci, ba zai ci tare da shaidan. Na faɗa muku Allah ya haramta ma shaidan duk abin da an ka amsa sunan Allah ga cinsa. Duk abin da an ka ce bismillah, to shaidan ba zai ci ba. In ma kammance da za ka cin abinci wurin sauri, yunwa ta koro ka, kamance wurin gaugawa baka ce bismillah ba, ka fara katsa loma sai ka tuno, annabi ya ce sai ka ce bismillah awwalahu wa akhirahu. To kun ci tare da shaidan kafin ka yi basmala. Yanzu da ka ambaci sunan Allah sai ya amaye wanda ya ce tashe baka wuri. Ina fatar kun ga kaga ko don awa shaidan keta, ya kamata mu riƙe waɗannan sunnonin. Me amfanin ka ci da katon banza shaidan ya ci abincinka? To Allah ya ƙara ma tsira da aminci. To sai hadisi na ƙarshe cikin wannan babin. Ya ce wa an Abi Umama radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal thalathatun kulluhum daminun ala Allah azza wa jalla. Rajulun kharaja gaziyan fi sabilillahi azza wa jalla fa huwa daminun ala Allah hatta yatawaffahu fayudkhiluhu aljanna bima nala min ajrin aw ganima. Wa rajulun raha ila almasjid fa huwa daminun ala Allah hatta yatawaffahu fayudkhiluhu aljanna aw yaruddahu bima nala min ajrin aw ganima. Wa rajulun dakhala baytahu bi salamin fa huwa daminun ala Allah azza wa jalla. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Hibban fi sahihihi. Wa lafdhuhu qala thalathatun kulluhum daminun ala Allah in asha ruziqa wa kufiya wa in mata adkhalahu Allahu aljanna. Rajulun dakhala baytahu bi salamin fa huwa daminun ala Allah fa dhakara alhaditha etc. Hadisin mu na ƙarshe cikin wannan babi an karɓo shi daga Abu Umama, yarda Allah tabbata gare shi. Shi kuma ya karɓo daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce thalathatun, mutane uku, nau'in mutane uku, kulluhum, kowannensu, daminun alallahi, lamuntacce ne. Daminun ya zo da wazni na fa'il, amma yana da ma'anan maf'ul, ay madamunun alallah. Kowannensu an lamunce mai wurin Allah azza wa jalla mai girma da buwaya. Nau'in mutane uku, kowannensu lamuntacce ne wurin Allah mai girma da buwaya. An lamunce mai mi? Na farko, rajulun kharaja gaziyan fi sabilillahi azza wa jalla, mutumin da ya fita yana mai yaƙi cikin ɗaga kalmar Allah mai girma da buwa. Duk wanda ya fita wurin jihadi, to fa huwa daminun alallahi, lamuntacce ne ga Allah, Allah ya lamunce masa hatta ya tawaffahu, Har sai ko dai Allah ya karɓi rayuwarsa, fa yudkhiluhu aljanna, sai Allah ya shigar da shi aljanna, bima nala, dangane da abin da ya samo, min ajrin, na lada, au ganimatin, ko ganima. Kaga duk wanda ya tafi yayi jihadi na kalmar Allah, Allah ya lamunce masa. In ya mutu can wurin jihadin yayi me? Yayi shahada, direct admission zuwa aljanna. Allah ka arzuta mutuwar shahada. In kuma ya dawo, ya ta yaƙi na fi sabilillah ya dawo, to zai dawo ne da lada da ganima. Allah zai bashi ladar jihadi da kuma ganimar da ya samo ga kafirai. Ina fatar kun fahimta, Allah ya lamunce mu mujahidi waɗannan abubuwan. Wa rajulun, sai mutum na biyu, mutumin da raha, bi ma'ana masha, shine raha. Raha ya maraita, ba dole sai da marece ba, kana iya tafiya da safe, kana iya tafiya da hanci, kana iya tafiya da rana tsaka, kana iya tafiya da marece, kana iya tafiya cikin dare. Duk mutumin da ya tafi ilal masjid, zuwa masallaci, fa huwa daminun ala Allah, shi ma lamuntacce ne ga Allah mai girma da buwaya, hatta ya tawaffahu, har sai Allah ya karɓi rayuwarsa, fa yudkhiluhu aljanna, Allah ko dai Allah ya shigar da shi aljanna, sai Allah ya shigar da shi aljanna, aw yaruddahu, ko Allah ya dawo da shi gida, bima nala, dangane da abin da ya samo, min ajrin, na lada, au ganimatin, ko ganima. Ina mutanen can na Niger waɗanda sati 2 ko sati 3 da sun ka wuce suna sallar asuba, wasu 'yan bindiga sun ka zo sun ka buɗe musu wuta. Kaga kowannen su baro shi da gidansa don ya zo ya yi sallah. To wannan mutuwa ta su shahada ce insha Allah ta'ala. Kaga duk kowannen su cikin waɗanda an ka kashe, to lamuntacce ne wurin Allah, Allah tabaraka wa ta'ala zai shiga sai aljanna. Don haka da su da waɗanda kashe su, wai hasara? Waɗanda kashe su. Hasara ta tabbata gare ku, kun biɗan musu shahada. Duk wanda an ha kashe akan zalunci yayi shahada. Duk mun yoshi a cikin wannan babin ko babin nau'ukan shahada. Don haka duk waɗanda su Bello Turji na kashe, kar ku damu, sun yi shahada. Sannan shi kuma Bello Turji, insha Allah ta'ala, ba daɗewa ba za a kashe shi kuma ba tare da ya sha kashi na ƙasƙanci kuma ya ta ya shiga wuta. Matuƙar bai tuba ba, zai shiga wuta bi iznillahi ta'ala, matuƙar bai tuba ba. Da shi da duk masu tabi'a irin tashi. Ƙarfin hali wa zai gwada ma ƙarfin hali? In ƙarfin hali gare ya fara da uba ne mana. Ya fara kashe uba ne, sannan muka sanin ƙarfin hali gare shi. Amma ɓarawo, na faɗi ai kunya ta duniya dai sun riga sun ji ta. Mu sanin mu da Fillani jikokin mutanen kirki ne. In ana misalta kunya, suwa ake misalta da kunya? Suwa an ka sani da kunya? Fulani. Suwa an ka sani da kamun kai? Fulani. Suwa an ka sani da mutunci? Fulani. To yau Bafulatani ne ya kuma ɓarawo. Don haka wanda ya tada da Bafulatani ya zan kaɗo. Duk waɗannan kaɗo ne, duk wanda a ɓarawo kaɗo ne. Bafulatani baya sata. Bafulatani baya sata. Baya ɗaukar matar da ba tashi ba, sai ya kwana da ita. Jiya jiya muke magana da wasu. Wani ya ce min, "Wallahi mallam, rabina da kwana gida har na mance." Ce na kuwa kwana? Ce cikin fadammu bisa itacen mangwaro. Ka gani? To wace musiba ta wuce wannan? Kuma duk sun ɗauki wannan haƙƙi. Akwai magana da na so kawowa sai ɗumi ya jaye ni. Nice ku diba irin gumagumman da Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo game da wanda ya kashe musulmi. Musulmi guda. Rai guda na musulmi ka kashe, irin gumagumman da Allah ya tada damma. Tabaraka wa ta'ala yana cewa, "Man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima, alima ko azima? Alima, azima, wa a'adda lahu azaban azima. Ka gani, duk ka yadda da waɗannan gumagumma akan 'yan kuɗin da mutane ka sai da wake suna baka kuɗi, ka te ka ci abinci, ka yi tutu, ka te ka shiga wutar jahannama kuma ka dawwama. Ka yadda da haka nan? Jama'a sun ci riba? Wallahi ba wata riba da sun ka ci. Tabaraka wa ta'ala ya ce, "Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan," duk wanda ya kashe mai imani da gangan. Wane ne mumini a nan? Ba mai imani irin Sayyidina Abubakar ba, a'a, musulmi, ordinary musulmi, duk wanda ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kuma ya yarda da ita, muminan kenan. Wanda duk ya kashe musulmi da gangan, irin yadda annan 'yan bindigar Najeriya suna, 'yan bindigar Arewa suna yi ko?
To fa jaza'uhu jahannamu, Allah ya ce sakamakon sa wutar jahannama. Don haka ina Bello Turji, ka ji magana Allah. Allah ya ce dan wutar jahannama hake. Da kai da duk ire-irenka, duk inda ɗan bindiga yake Najeriya ɗan wuta ne. Sai in sun tuba. In ji wa? In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Tsoron wata fitina tana hana mu karanta musu wannan ayat? Wallahi in sama na rikitowa ta faɗo yanzu ta maki duk wanda a duniya, sai na karanta ayar ga. Balle wasu waɗanda annan muna neman taimakon Allah na mu yi gaba da gaba da su. Muna nan muna neman taimakon Allah akan mu yi gaba, sai mun yi gaba da gaba da su. Bai yiwuwa mu zanna cikin wannan kaskanci ana kashe ƴan uwanmu. Tunda gwamnati ta ce ba ta iya, to shike ta koma gehe ta yi kallo. Mu muna iya kuma za mu yi bi iznillahi. Gwamnati ba su bindigogin? To za mu bi hanyar da sun kai mu mu samu namu. Wanda da ya ce muku wai kakku aji bindiga, wai an kama da bindiga shekara 14. Bello Turji na ta ka ɗaure shekara 14 kafin ka kawo ga wani. Ko Bello Turji baya da bindiga? To kirawo shi ka ɗaure shi in dai da gaske dokakka ta kakai da dokakka. Kira ɗaure Bello Turji shekara 14, yana da bindiga. To baka ɗaure Bello Turji ba, mi za ka wa Bello Yabo? Za mu samu bindigogi kuma masu yawa. In ya so ma shan shayi, to su yi shan shayi. In mu gama da su, mu koma gare su. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammid, duk wanda ya kashe mu'min mai imani musulmi da gangan, fajaza'uhu jahannam, sakamakon sa ita ce wutar jahannama. Ɗaya, khalidan fiha, kuma in ya shiga ba figa ta hursuna ba, after some time a fidda shi, zai dawwama cikin ta, shiga ta dawwama. Kaga biyu kenan. Khalidan fiha wa gadiba Allahu alaihi, kuma fushin Allah ya tabbata a kansa. Fushin Allah ya tabbata akan 'yan bindiga waɗanda annan suna kashe mutane. Wanda ya kashe mutum guda fa, to ina ga wanda ya zo masallaci iskan mutane suna sallah ya kashe su? Ina ga wanda ya zo iskan ma yara suna karatu islamiyya ya kashe su, ya kwashe su suka cikin daji akan yunwa da wahala sun ka mutu? Ko Allah, to bari da kaɗin ya sabo. Da sai in ce ko dai ana yafewa irin wannan dai bai kamata a yafe mishi ba. Sai da tuna Allah yana iya yafewa kuma in ya tuba. To kada Allah shi ba su iko su tuba. In dai sai sun tuba za a yafe musu, kada Allah shi sa su tuba. Allah ka sa a kashe su cikin wannan halin don su su game da waɗannan gumagumman. Mu ba mu yi musu fatar tuba, ba mu son su tuba, kada Allah ya sa su tuba. Allah ka ba da sa'a su a kashe su, su te su iskan ma wannan hushi na Ubangiji. Shine ya ce wa gadiballahu alaihi, hushin Allah ya tabbata akai ne wanda ya kashe mumini guda da gangan. Uku kenan ko? Wa la'anahu, kuma tsinuwar Allah ta tabbata gare shi. Allah ya tsine musu. Wa a'adda lahu azaban azima, kuma ya Allah ya tanadar mai wata irin azaba mai girma, azaba wutar jahannama. Yanzu waɗannan gumagumai akan 'yan kuɗin da kana jin bahillace ɗan iska. Allah sai an kawo miliyan 2, uwa ka da kai da miliyan 2. Allah, wai na ji wani ƙaton ba har da ranka ya daɗe, ɓarawo haka ce mai ranka ya daɗe, ɓarawo. Kake ce mai ranka ya daɗe. Ina ɓarawo, yaushe ɓarawo ya zan ranka ya daɗe kuma? Ana ce mai yana iko. Wai kuma akwai gwamnati. To ku don Allah ku gwada mai ina gwamnatin take. Ɓarawo ka wagga izza har da bugun gaba. Shi yanzu ai yara ke sata da daddare, shi da rana ƙaren ijiya na ganin ijiya, saboda ya san gwamnatin yaya nace very inactive, useless government, hopeless. Maƙaryata, mayaudara, maciya amana. Allah ka isa muna gare su. Allah, in muna da haƙƙi ga waɗannan shugabanni, Allah ba mu yafe haƙƙinmu ba, Allah ka isa muna gare su. Allah ka ga yadda sun ka wulakanta mu, Allah ka wulakanta su. Ka ga yadda sun kai banza da rayukanmu da mutuncinmu da dukiyoyi, Allah ka yi banza da rayukansu. Allah ka kashe su yadda annan sun ka za ana kashe mutane. Me amfanin su?
An yi kunu don afki ya leme. To shi an misalin waɗannan mutanen. An ce waɗancan ba su iya ba, an ka ja waɗannan, ashe waɗannan sun fi su zama lalatattu. Waɗannan sun yi waɗancan lalacewa. To Allah ka shiryar da mu. Don kun ji abin da Allah ya tada ma duk wanda ya kashe musulmi da gangan. To ina ga wanda ya kashe mutane zai yawa. Wa katabna alaihim fiha, cikin wata aya, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka annama qatala nasa jami'a wa man ahyaha faka annama ahya nasa jami'a. Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa katabna alaihim fiha, mun rubuta ma bani Isra'ila cikin Attaura. Wannan hukunci ba wai gare mu, tun zamanin bani Isra'ila yake, ya kawo har gare mu, mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me mun ka farlanta musu? Annan nafsa, cewa annahu, cewa yadda al'amari yake, min ajali zalika ko? Min ajali zalika. Eh? To kun rikita ni. Min ajali zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, ko? Kun sallama? To saboda haka, saboda girman wannan abu da ya faru baya, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce katabna ala bani Isra'ila, mun ka farlanta akan bani Isra'ila, annahu, cewa da al'amari yake, man qatala nafsan, duk wanda ya kashe rai, bighairi nafsin, ba tare da ta kashe rai ba. Duk wanda ya kashe rai ba tare da ya kashe rai ba, kisasi ne yayi wannan, wani ya kashe an kai kisasi ba. Haka saddan da ya kazo ka kashe shi don ka amshi abi nai ko don jin takaici nai. Duk wanda ya kashe rai guda bighairi nafsin, ba tare da ya kashe wata rai ba, shi wanga da an kashe. Aw fasadin fil ardi, ko ya watsa barna cikin ƙasa, wace barna ta wuce abin da annan yanzu 'yan bindiga na yi. To laifin sa wurin Allah, faka annama qatalan nas jami'a, kamar ya kashe mutanen duniya gaba ɗaya. Don haka yanzu Bello Turji matsayi ne guda da wanda ya kashe mutanen duniya. Don haka Bello Turji, in niyya, in dai namiji hake, in dai dan halal hake ba shege ba, in niyya haka kashe duk mutanen duniya. Laifinka guda da wanda ya kashe mutanen duniya. In dai ba shege hake ba, in niyya haka kashe saura. Ka ji hukuncin ka wurin Allah, wanda ya kashe rai guda da gangan, laifinsa kamar wanda ya kashe mutanen duniya. Don haka yanzu babu kunne babu wani, duk wanda ka samu kashe, har ubanka. In ka raga ubanka ka zama shege. Game kowa ha kashe, don ɓannata ka kun riga kun wa kanku ita. Wa man ahayaha, Allah ya ce haka wanda ya yi sababbiyar rayuwar rayuwa guda kuma, faka annama ahyana, shi ko ladarsa kamar ya raya mutanen duniya duka. To yanzu ka yadda da waɗannan gumagumai akan 'yan kuɗin da Allah ya musu, sai an ba mu kuɗi. To kai ko za ka shiga wuta. Dan neman jahilin banza, ba abin da ke damun su illa jahilci. Ina can cikin daji tare da shanu, kaga hankalinsu bai wuce hankalin shanu ba. Sannan wani daɗi kan jiya kana cikin daji da kai da macizai. Babu, in iska ya kaɗa sai hankalinka ya tashi, ka ɗauka ko sojoji ne. Ta yanzu mun hutar da sojoji, mu za muna da kanmu bi iznillahi ta'ala. Kaji. Tunda mun gano hukuma dai kuma yanzu tana nan ane mata shi, kowa ya sani hukuma ta kasa ko? To in ta kasa, mu ba mu kasa ba. Mu kan ba mu zama ana wulakanta bayin Allah musulmi ha gaba gare mu, sai dai ɗayan biyu, ko dai a kashe mu duka, to ko kuma mu zauna lafiya. Amma lalle kowace ta za a yi ta. Kun ji, don ku shirya. Kun shirya? To madalla. Ka san shekaran jiya na yi maganganu an ka mai da abu amran aziman ko? Eh? Shekaran jiya ran Juma'a wancan sati. Wa ka tuno abin da nace? Ga bidiyo na yana yawo duniya ko ina ya kai. Ko ina ya kai. Ga bidiyo nan na yawo. Wa ka tuno abin da nace ciki? Nace in an ka fito za mu fito. Nace duk da yake zanga-zanga ta saba ma aƙidar mu, mu ahli sunna, nace amma sai dai Allah shi yafe muna. To sai an ka samu wasu masu son sharri sai sun ka yanke wannan magana. Kun ga ai bata fito ba ko? Na faɗi haka nan ko ban faɗi ba? Na faɗi. Nace zanga-zanga ta saba ma aƙidar mu ahli sunna, nace amma ga karon kan sai dai Allah shi yafe muna. Amma da duk an ka fito to tare da mu za a yi. Haka nace ko ba haka nace ba?
Akwai inda nace ni zan jagoranta, ni Bello Yabo? Oh, sai an ka samu wani sai ya zo ya yi rubutu. Ka san ni adda wa'azi wasu kai min sharhi. Sai an ka samu wani shaidani mai sharhi, Bello Yabo ya ce zai jagoranci zanga-zanga. Ni ce adi ba haka nace, ban ce zan jagora. Ai muna da shugabanni, su za su jagoranta. Ni ce in sun ka fito, to tare da su Bello Yabo za a yi. Abinda ni ce kenan. Kuma wanga duk mutanen duniya ba su yi su sa in walwale wagga magana ba. Da duk an ka fito, za mu hito ko ba za mu fito ba? Tare da mu za a yi. Ku rubuta ku aje, in dai muna raye tare da mu za a yi. Abinda ni ce kenan. Amma ban ce ni zan jagoranta zanga zanga zanga. Muna da shugabanni, kuma ku sa ido ku yi kallo. In sun ka fito, ni ce to ga karon ga sai dai Allah shi yafe muna. Na faɗi haka nan ko ban faɗi ba? Yawwa. Sai magana ta biyu kuma da ta tadda da ta ratsa hazo. Ita ma Bello Yabo ya ce zai jagoranci zanga-zanga kuma ta zamo bloody, a yi kashe-kashe, a yi kashe-kashe. To tsaya, to in Bello Yabo ya jagoranci zanga-zanga a yi kashe-kashe, me bambancin su Bello Turji? Faɗan me muke yi da Turji? Saboda kashin mutane. To kuma shi Bello Yabo da ka faɗa ana kashe, shi zai jagoranta mutane kuma a ta a kashe shi? Ita ma ba haka nan nace ba. Kowa ya koma ya saurari bidiyon nan, yana nan ga hannuwanku duka. Kun same shi ko ba ku same shi ba? To mafi yawan mutane saurarin tsoro sun kai mai. Ko da yake wani an ka samu ya misleading ɗinsu, ya rubuta haka nan rubuce. Ah, she in Bello Yabo ya magana, mallamin Bello Yabo ke balle kai sharhi. To mi an nan in yi wa'azi ka zo ka yi rubutu? Ka yanke mana ka tura a ji ta bakin Bello Yabo. Mi an nan rubutu ko sakataren Bello Yabo hake? To sai shedani ya zo ya rubuta, Bello Yabo ya ce zai jagoranci zanga-zanga kuma a yi kashe-kashe, a zubar da jini. To shi na kowa maimakon ka saurari abin da Bello Yabo ya ce, wagga magana ita ya tasiri cikin zukatan mutane. Ita ma ni ban ce zan jagoranta kuma a yi kashe-kashe ba. Abin da ni ce ita kuma, bari maimaita kaina, ba magana da na faɗi shekaran jiya ran Juma'a ta wancan sati ba. Ku kawo min magana da na faɗi shekara 20, ku yo reference da wani kasa da in faɗi kalmomin da na faɗi. Allah ya bani zakira mai ƙarfi. To balle wani faɗi shekaran jiya. Alhamdulillah. Eh? Abinda nace, in dai har ana jagorantar zanga-zanga don an mai da litan mai naira 65, ba ma 65 ba ne, 67 ne, amma 65 nace shekaran jiya akan kuskure. To error is human, duk ɗan adam yana kure ko? 67 ne an ka maishe su, an haƙa da naira 3. Wa ya jagoranci zanga-zanga ran nan? Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shi ne nace to in har ana jagorantar zanga-zanga don an mai da litan mai naira 65, amma 67 ne an ka maishe ta. Nace to kamata in an maishe ta 345 a yi zanga-zanga kuma ta zan bloody. Na ce zan jagoranci zanga-zanga ta zan bloody? Cewa ni kamata ya yi ta zama haka nan. In dai ana faɗa saboda naira 67, to wanda ya mai suwa 345 yaƙi ya kamata a yaƙe shi. Abinda ni ce kenan. Kowa ko miƙe ka da Bello Yabo dai baka cewa Bello Yabo shaye-shaye yake yi. Don haka ai aikin sha dai sha yayi shi yasa. Komi ban sha in ba fura ba. To sai an ka zo ana jirkita magana. Ah, Bello Yabo ya ce zai jagoranci zanga-zanga kuma za ta zan bloody, zai kasa a kashe mutane, zai yi kaza, zai yi kaza. Ah, ni ce kaddara ma ko ta zan bloody sai ni ni fara. Buhari da ya jagoranci zanga-zanga ta zan bloody ko bata zama ba? Ta zama. Wurin zanga-zanga an haka kashe running mate ɗinsa, in kuna tunowa, Dr. Chuba Okadigbo. Mataimakin wanda ya taimaka mai ga takara. Wurin zanga-zangar da Buhari ya jagoranta an ka kashe Chuba Okadigbo. Kuma an ka yi ƙone-ƙone, don haka ta zan bloody ko bata zama ba? Kuma an kashe wasu. Don haka kaddara ko da Bello Yabo ya jagoranta kuma ta zan bloody, ba ni na fara ba. Buhari shi ne magabaci na game da ita. Kuna nuhin ku ce Jonathan sun hi ku hankali? Mi an kai mai? To in ba a kashe shi ba, sai wani ya ce min, "Mallam, muna da kingin son ka, don Allah kada ka shiga." Ni ce Allah ya tsare Buhari dan siyasa, an bai tsare Bello Yabo mallamin addini. Buhari dan siyasa ya jagoranci zanga-zanga an kai kashe-kashe, Allah ya tsare shi, balle Bello da adda bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. To Allah ya shiryar da mu. To kun ji wa da na faɗi. Akwai gyara ga maganganuna? Ba su da gyara, iyaka saurarawa ne abba ba a yi ba.
Ban ce zan jagoranta, muna da jagororin da za su shiga gaba mu biyo ba. Abinda ni ce da rayuwata ban taɓa shiga zanga-zanga ba. In ba sau guda ba wadda an kai 1981. Sai a to sau biyu. Zamanin Abacha ma an yi ta aikin hajji. Na tuno mun ka ta gidan sarkin musulmi. To ita ɗaya duk shiga. Mu zanga-zanga ba aikin ni ce, amma ga karon kakan sai dai Allah shi yafe min. Na faɗi haka nan ko ban faɗi ba? To sai dai Allah shi yafe, amma da duk an ka hito tare da mu za a hito, ku rubuta ku aji. Kuma na gayyace ku, na duk inda ka san ɗin ga haka na gayyace, da an hito kowa ya hito. Abinda suke tsoro ke, abinda ba su so kenan. Bello kaso international ne ta to kai kan mai san international. Aikin Allah ne. To mu ƙyale a ci gaba da kashin mutanenmu, ƴan uwanmu. Don haka tun da gwamnati ba ta nuna ba ta iya, to mu muna iyawa. Ba za mu ƙyale wasu ƴan iskan ƙawayawa suna kashin mutane babu gaira babu dalili ba. Ka diba babban hanya, hanya tsakanin Kaduna zuwa Abuja. Kwana 4 ha ƴan bindiga sun ka tare ta, gwamnati na nan, shugaban ƙasa na nan Abuja, da ministan tsaro, da duk ministoci, da Inspector General of Police, Chief of Army Staff, duk chief, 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 duk suna nan Abuja. To Allah ya shirya da mu. Don ku shirya jama'a, da walakanci gara shahada ga musulmi don ba illa ne ba. Kun ji ba wata barazana da za a yi mini. Duk wanda a cikin ofis yau, in dai ma'aikacin gwamnati ne, to da'awata ta riga aikinsa. Da'awata, da'awar Bello Yabo ta girme duk wanda a cikin ofis yau, da'awar Bello Yabo ta girme aikinsa. Ko ka zo ka wani shekarar ka nawa cikin aikin ɗan sandan, shekarar ka nawa cikin aikin sojan, shekarar ka nawa cikin siyasa, shekarar ka nawa duk aikin nan da haka yi, wanda haka so ka buɗe Bello idanu, shekarar ka nawa? 1983 na fara wa'azi. Ku kidan ya mai 83 zuwa yau shekara nawa kenan? Eh? 38 ko? To akwai wani ma'aikaci da ada shekara 38? Don haka kowane fara da'awa baka shiga aikin ba. To wace barazanar za ka yi min? Ko ko tun kana kurtu? To don ka yan yaggo, yan yaggo, mi ranar da yaggonka? Ina raba yaggonka da huhun goro. Don haka ba a bugun mutum, na sha faɗi, ba a bugun mutum a hana mishi kuka, ba a bugun yaro a hana mishi kuka. To an ci amanan mu. Dole mu fito mu nuna alhina an ci amanan mu. An ci amanar mu ko ba a ci ba? Kuma ana na ana yi. Yanzu ku diba jama'a. Ku diba. Shekaran jiya bayan na gama wa'azin, nice in an ka fito za mu fito. To sai ga tsokana. Sai an ka tare mota jama'a, bayan Allah za suna neman abin da sun ka ci. Kuma sai an ka tare su, an ka halbe motar, an kunna ma motar wuta, kuma an ka zagaye motar da bindigogi, duk wanda ya yi yunƙuro ya fito a halbe shi. Haka sun haƙo ne ƙurmus, kun dai ga gawakin su ko? Sun koma gawayi. 'Yan Najeriya ne ko ba 'yan Najeriya ba ne? To laifin mi sun kai da an haƙo ne su? Haƙƙin suna kan wa? Yana kan Buhari. To shikenan an ka tashi, maimakon ya taho nan ga mutane ne kuma 'yan goyon baya ne an ƙone, sai ya tashi ya yi inda 'yan uwa ne wurin ƙaddamar da littafi. Kaga wannan dole a ce kuskure ne, wannan babban kuskure ne. Kuskure ne babba ga shugaba. Talakawanka ne guda biyu, wannan ya shirya buki na masha'a, bai da wani amfani bukin. Wani ya rubuta littafi game tarihin rayuwarsa, ya ce my participation, ayyukan da ya yi, ya yi aiki wuri kaza, ya yi aiki wuri kaza, shi ne kaga masha'a. To shi ne za a ƙaddamar su a wannan littafin. Sai ga bala'i ya cika da wasu har da salwantar rayuka, kuma rayuka ba 'yan ƙanana ba, masu yawa. Don Allah, shugaba in dai na ƙwarai ne, da talakawansa da bala'i ya cika da su, da talakawansa waɗanda shirya buki na masha'a, su wane ne na fi buƙatar tallafinsa, kulawarsa? Wanda cikin bala'i. Amma kaga sai ya buga jirgi, 'yan kwaɗan jirgi, sai ya ita inda waɗancan. To kaga irin wannan ta faru, wannan kuskure ne, dole mu yadda kuskure ne. Kuskure ne ga mai mulki. To amma kuma wannan kuskure ya isa kuma a yi zanga-zanga a kansa? A'a, wannan Buhari don yana shugaba kuma ba shi ke sa baya kure ba. Ina fatar kun fahimta. Yanzu Bello ya ba mai wa'azi ba ne? Ina kurakurai wurin wa'azi ko ban yi ba?
Nice in an yi zanga-zanga saboda mai da litar mai 65, ai ba 65, 67 ne. Na yi kuskure ko ban yi ba? To error is human. It's natural for every human being to make mistake. Kullukum khata'una wa kullukum khata'un wa khairul khata'ina tawwabuna. Duk wanda ɗan adam dole, in dai ba ma'asumi ba ne, ma'asumai kuma sun ƙare. Annabawan da Allah ya su ne kawai ma'asumai. Don haka Buhari dole ya kure, wannan kuskure ne. Amma wannan kuskure ne wanda ake iya gafartawa. Kuskure ne, ya yi kuskure. Don me? Musamman da yake ta faru ga magabacinsa, irin wannan ta faru zamanin Jonathan. Eh? Bom ya tashi wani wuri, mutane sun ka mutu zamanin mulkin Jonathan. Jonathan suna da taron siyasa Kano, ya hita batun waɗancan ya te Kano. Rarara, ina ganin Rarara ya mutu ko? O, yana nan da rai? To Rarara har waƙa yayi zuwan Mai Malfa Kano. Kun tuno waƙat? Don ya nuna alhininsa, yanzu ga inda ya kamata shugaba ya tafi, amma ga inda ya yo. To in dai Rarara na raye, kaga ya kamata ya zuwan Baba Legas. Don haka a ni ga fahimta ta, wannan abu da shugaban ƙasa ya kuskure ne, amma kuma kuskure ne wanda bai taka kara ya karya ba. Iyaka dai a jawo hankalinsa kada ya maimaita shi. Amma abin da ba a yafewa shi kan a kashe al'umma ka, a kashe talakawan ka yi shiru. Shi kan kowa bai ƙyale wannan. Wannan Allah ya gafarta mishi game da shi, yayi kuskure, muna fata kai ya koma yin irin haka nan. Wayanda duk a cikin musiba sun fi cancanta kulawar shugaba bisa ga waɗanda aka buki na masha'a. Amma wannan Allah ya gafarta mai. Amma dai kashe-kashen da ake yi gwamnati ta ƙyale, to wannan kan wallahi in ta ƙyale mu ba mu ƙyalewa. Yanzu ga Bello Turji ne ya kori hakimai ya naɗa nashi. Wani ke bani labari shekaran jiya, ya ce yanzu abin da suke yi mutanen Bello Turji, kana cikin gida, mayaƙin Bello Turji ke shiga gidanka, sai ya kira matarka ya faɗa mata ga irin nau'in abincin da yake son ta yi mai, kuma ga inda za ta kai mishi. Baka isa ka ce ba ta yi ba, kuma baka isa ka ce ba ta zuwa ba. To ina tambaya, ko zamanin bauta ai iyaka abin da za a wa bawa kenan. Kuma akwai gwamnati ake haka. Don haka mu dai da idanunmu babu ganin gwamnatin. In akwai wanda ya gane ta ya zo ya nuna min, ni dai ban gane ta ba. To Allah ka shiryar da mu. To madalla, to mu isuwa. Ina mun ka tsaya? Eh? An Abi Umama? To ai ciki ne muke ko? Ina mun ka aje? Wa rajulun, da mutumin da raha ilal masjid, ya tafi masallaci, fa huwa daminun ala Allah, to shi ma lamuntacce ne ga Allah, hatta ya tawaffahu, har sai ko dai Allah ya karɓi rayuwa tai, fa yudkhiluhu aljanna, ya shigar da shi aljanna. Kamar bayan Allah nan da an haka shi da Aisha sun zo sallar asuba, sallar asuba an ka kashe su. Kaga insha Allah ta'ala 'yan aljanna ne. Au yaruddahu, ko kuma Allah ya dawo da shi gidansa, bima nala, dangane da abin da ya samo, min ajr, na lada, au ganimatin, ko ganima. Kaga in ya dawo lafiya, ya dawo da lada. In ya mutu can zuwa masallacin kuma, Allah zai bashi aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Shine mutum biyu cikin waɗanda Allah na lamunce ma. Wa rajulun, da mutumin da dakhala baitahu bi salamin, ya shiga gidansa da sallama, zai shiga ya ce assalamu alaikum, fa huwa daminun ala Allah azza wa jalla, shi ma lamuntacce ne ga Allah mai girma da buwaya, cewa Allah tabaraka wa ta'ala zai ba. Kenan duk waɗannan mutane uku to Allah ya lamunce musu zai ba su aljanna. Ina fatar kun fahimta. Don haka ku riƙe addu'o'in barin gida ya ku musulmi. Yace rawahu Abu Dawuda, Imam Abu Dawuda ya rawaito shi, Ibn Hibban da Ibn Hibban fi sahih, cikin littafinsa. Wa lafzuhu, ga yadda lafazin Abu Dawud yake, lafazin Ibn Hibban yake nan. Qala, ya ce thalathatun, mutane uku, kulluhum daminun ala Allah, kowannen su lamuntacce ne ga Allah. In asha, in ya ci gaba da rayuwa, ruziqa, za a arzita shi, wa kufiya, kuma a isar mishi. Wa in mata, in kuma ya mutu, adkhalahu Allahu aljanna, Allah zai shigar da shi aljanna. Dawa dawa dawa? Yace rajulun dakhala baitahu bi salamin, mutumin da ya shiga gidansa da sallama, fa huwa daminun ala Allah, lamuntacce ne ga Allah. In ya mutu can, in da ya shiga gidan, In ya mutu, Allah tabaraka wa ta'ala zai bashi aljanna. In kuma ya rayu, Allah zai arzuta ya sababi ya sallaman nan da yayi. Sai na biyu, mutumin da ya tafi wurin yaƙi fi sabilillahi. Allah ya lamunce mai in ya mutu can wurin yaƙin, Allah zai bashi aljanna. In ya dawo bai mutu ba, zai dawo da lada da kuma ganima. Sai mutum na uku, mutumin da ya tafi masallaci. Shi ma in ya mutu can wurin tahiya masallacin, Allah zai bashi aljanna. In ya dawo gida, Allah ya lamunce mai zai dawo da lada. Ina fatar kun fahimta. Don kun gani wannan fadakar hadisi, ya ambaci ko hadisi etc. Wannan hadisi kuma hadisi ne sahihi kan tagardun ruwayoyin guda biyu, da ta Abu Dawud da ta Ibn Hibban, duk sahihai ne. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Shikenan, yau mun yi hadisi biyu ko? Allah ya sa musu albarka. Don haka dai ku shirya jama'a, ku shirya. Ba a san musulmi da ɗaukar wulakanci ba. Eh, ƙwarai kuwa. Tun da dai su mahukunta ba su iyawa, to mu tashi mu kare kawunanmu. Amma bai kamata mu ƙyale wasu mutanen banza su nemi na kashin kiyashi ba. A kashe mutane jama'a, a ƙone mutane, a ƙone mutane wanda kasan gawayi. Wani irin rashin imani ne wannan? Allah ka shiryar da mu. Muna roƙonka Allah, Allah kai ke kawo aminci, Allah kawo aminci cikin wannan ƙasa Najeriya. Waɗannan matsaloli tashin tashinar da ke faruwa, Allah duk waɗanda adda hannu gare su, Allah kai mana maganin su. Allah ka sani wasu ne da ƙasashen waje ke turowa ana waɗannan abubuwan da manufa tasu. Allah da su da waɗanda sun ka turo duka, Allah kai mana maganin su. Ba su gagare ka ba Allah, mun kai ƙarar su gare ka. Sannan shugabannin da ya kamata su tashi tsaye su yi waɓɓasa ga kariyar rayuka da mutunci da dukiyoyin al'umma sun yi biris. In suna da rabon shirya, Allah ka shirya da su dawo su ci gaba da ayyukansu. In ba su da rabon shirya, Allah ka jaye mana su ka ba mu shugabanni na kirki. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.